Har yanzu muna nan a Suratul Baƙara, wanda a jiya mun tsaya aya ta 266. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 267. Ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma kasabtum.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ya ku masu imani, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Allah, ya ku waɗanda kuka yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, idan kuka tashi za ku yi sadaka, idan za ku fidda zakka, to ku yi min tayyibati ma kasabtum, cikin mafi kyawu, cikin mafi daɗi na abin da muka ba ku. Min tayyibati ma kasabtum. Kaga ko wannan magana kaɗai aka tsaya, to ya isa duk abin da zaka ba Allah ka baiwa Allah mai kyau. Ana ganewa? To amma sai Allah ya sake maimaitawa, sai ce wala tayammamul khabitha, kada ku nufi mummuna, mara kyau, lalatacce, minhu tunfiquna, a ce a cikin mara kyau zaka ɗiba ka ba Allah. Walastum bi akhidhihi, idan ku aka ba ba za ku karɓa ba, illa an tughmidu fihi, sai idan tilasta ku akai, sai idan matsa muku akai. Amma haka nan in an baka baka karɓa. Me yasa kuke ba Allah abin da ba ku so? Me yasa kuke ba addini abin da ba ku so? Ana ganewa? An sha kawo kuɗin taimakon masallaci, mu cire kuɗin da ba za su karɓu ba. Kila nan da yake baku da irin wannan kuɗin, nan cikin mala'u ne, kila ba a kawo muku irin wannan kuɗin da ba zai karɓu ba, mutum ya sanya cikin sadakan masallaci ba zai karɓu ba, sai dai a cire a yar. Me yasa ka bayar to? Jama'a, muna fahimta? Idan za ka ba Allah, ka ba Allah na ƙwarai, saboda kai ma kana neman sakamako na kirki, sakamako mai kyau. Ya za ka ɗau abin da baya da kyau ka ba Allah? Sai ke cewa wa'alamu, ku sani, annallaha ghaniyun hamid. Allah ta'ala wadatacce ne, Allah ta'ala abin yabo ne, Allah ta'ala baya da buƙata a wurinmu da zai roƙe mu wani abu. Yana gaya mana ne mu yi wa kanmu tattalin abu mai kyau, shine ma'anan magana. Mu yi wa kanmu mai tattalin abu mai kyau. Idan ka duba ƙissar 'ya'yan Annabi Adamu guda biyu, 'ya'yan Annabi Adamu guda biyu, wannan shine abin da ya faru tsakaninsu, wanda ɗaya ya kashe ɗaya. Domin Allah ta'ala cewa iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima.
إذ قربا واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك.
Sai ya ce
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Duk wanda ya dubi wannan aya, to abin da zai fara hararowa shine sakamakon mai ikhlasi da wanda baya da shi. Allah ta'ala ya ce ka laburta musu labarin 'ya'yan Annabi Adamu guda biyu a lokacin da iz qarraba qurbanan, kowane ya kawo neman kusanci ga Allah. Malamai suka ce ɗaya manomi ne, ɗaya makiyayi ne. Shi manomin yana da rowa. Da aka ce kowa ya kawo abin da zai nemi kusanci ga Allah, Mun san cewa akwai maganan mace da ya shiga tsakaninsu, ko ɗaya yana so a yi saɓanin abin da ake yi. To daga ƙarshe sai aka yi musu wannan jarabawa. Wannan manomi ya tattaro dattin gonansa da abin da baya so, yayi yayi inda datti yake, sai ba Allah. Shi kuma wancan makiyayin sai da ya duba ragon da ya fi kowane rago kyau da ƙoshi a cikin kiwonsa, sai ya ba Allah. Shi ne Allah ke ba mu labarin, ya ce fatuqbila min ahadihima, ɗaya sai Allah ya karɓi nashi. Idan Allah ya karɓa, wuta za ta sauko ta cinye. Walam yutaqabbal min al-akhari, ɗayan ko Allah bai karɓa ba. Wannan mai ragon wuta ta sauko ta tafi da ragon shi. Wannan mai yayin mai kayan gona aka bar mai kayansa a wurin. Abin sai ya masa zafi, ƙala sai ya ce la'aqatulannak, ya rantse sai ya kashe ɗan uwansa, kuma sai da ya kashe shi. Shine farkon kisa da aka yi a duniya, shine farkon zubar da jini da aka yi a duniya sakamakon rowa. Kaga ai matsalar shi tsakaninsa da waye? Da Allah ne. Shi yasa ɗan ya ce, ƙala ya ce inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina, Allah kaɗai yana karɓa daga masu tsoronsa, waɗanda suke tsoronsa suna fatar abin da ke hannunsa. Da kai ma ka sa tsoron Allah ka ba da abin kirki, to kai ma da Allah ya karɓi naka. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Aka yi abin da aka ya kashe shi. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce la tuqtalu nafsun zulman illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun min damiha li'annahu kana awwala man sanna al-qatl. Annabi ya ce babu wata rai da za a kashe da zalunci a duniya. Duk kisan da za a wannan Falasɗinawa da kisan da ake duk inda ka san ana yaƙi, rikicin Siriya, rikicin Libya, duk inda ake kashe rai a duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba inda za a yi kisa na zalunci, zunubin da za a ba wanda ya kisan, illa kana alabni adam al-awwal kiflun min damiha, face dan Annabi Adam na farkon nan da ya fara kisa yana da wani shiya na wannan jinin. Idan wanda ya kisan aka ba shi zunubi 100, to shi kuma ɗan Annabi Adamu sai a ƙara masa zunubi 100 a akawun ɗinsa, saboda shi ne farkon wanda ya koyar da kisa. Ana ganewa? Don Allah wannan bai jawa kansa bala'i ba, bai jawa kansa fitina ba. Duk lokacin da aka zo ana karantar da mutane, ka yi nesa da jini, ka yi nesa da banga siyasa, ka yi nesa da kisan kai, ka yi nesa da duk inda za ka zama dalilin kashe wani. Al'umma ba su ganewa sai ranar da mutum ya je alkiyama aka nuna mai zunubin jini, a lokacin zai gane cewa ya wa kansa abin da ba a so wa kansa ba. Ana ganewa? Ya wa kansa. Jama'a muna fahimtar wannan. Don haka ya jama'a, mu ɗauki kyakkyawan mataki na kiyayewa. Duk abin da za ka yi wa Allah, ka yi wa Allah abu mai kyau wanda Allah zai karɓa, ka yi wa Allah abin kirki wanda zai karɓa. Shi yasa wannan aya, kamar yadda Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsiri Garib al-Qur'an yake cewa la tata'ammadu wala taqsudu, kada ku nufa abin da baya da kyau don ku ba Allah. Inda aka ce illa an tugmidu fihi, saboda aibun abin da za a bayar sai an tirsasa ma abin da aka tsare ka kaci dole ba dan kana so ba. To duk abin da baka so aka matsa ma ka ci dole, misalin abin da ka ɗauka ka ba Allah kenan. Idan kai baka so, ya za ka ba Allah? Me Allah zai yi da abin da baka so? Wannan aya idan ka duba tafsiri na Al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama na Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, yake cewa targibun ko targibu infaqil mali tayyib fi sabilillah, ana kwadaitar da kai ka ciyar da dukiyarka mai kyau mai zaƙi. Da ka tashi fitar da zakkar tumaki ko shanu ko raƙuma, duk wanda Allah ya taimake ka ka leƙa ka ga mai kyau ne, ka ce a ɗauko wancan. Ana ganewa? Sai ka duba mai kyau sai ka ce a ɗauko shi. Ba dai zuciyarka ta kwaɗaitu gare shi ba, ka yadda yana da kyau, ka yadda yana da lafiya, sai ka ce a ɗauko shi. Idan za ka fidda zakka hatsi buhuna, da ka kalli wani buhu ka ga ya cika da kyau, sai ka ji kwaɗayin shi, sai ka ce a ɗauko shi a ba Allah. Jama'a muna fahimta? Duk mutumin da ya iya cire abu mai kyau ya ba Allah, Wannan alama ce da ke gwada cikar imaninsa, alama ce da ke gwada cikar imaninsa. Don haka babban malami Al'imam Ibn Kathir ya yi bayani akan ayan nan ta sauka ne akan mutanen Madina, wanda da yawansu manoma ne. Su ma irin abin da ya faru da ɗan Annabi Adam shi ya faru da su. Idan aka ce a fidda albarkar gona a wancan lokacin, sai mutum ya kakkaɓo datti inda ya gama cire amfanin mai kyau ya aje, inda baya so sai ya zo yana raba wa talakawa. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, yake cewa an fi min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar cikin daddada mafi kyawun abin da kuka samu, abin da kuka noma kuka samu mai kyau, wala tayammamul khabitha, da abin da muka fitar muku daga ƙasa na noma. Wannan aya tana magana kan noma, tana magana kan kiwo, tana magana kan zakka, tana magana kan sadaka ta yau da gobe. Ana ganewa? Ya kamata a ce al'ummarmu ta sauka daga kan tunanin ba addini naira 50 ko naira 20. Muna ganewa ko? Mutum yana da 'yan dubu dubu, yana da 'yan ɗari biyar biyar, yana da kaza, amma sai ya riƙa laliban ina 50 ɗin nan ma take. Wannan ita ce ta masallaci. Shi yasa za ga an tara kuɗi a masallaci, ce ka ana samun kuɗi a masallaci. A'a, zo a ƙirga a gabanka, 'yan ashirin ashirin ne da yawa. Ana ganewa? Kar ma ka zargi kowa, zo a ƙirga gabanka, 'yan ashirin ashirin ne mafi yawa. In ka ɗaga da yawa ka ce 'yan hamsin hamsin da 'yan ɗari ɗari. 'Yan ɗari ɗari na sai ka tara guda 10 su 1,000, guda 10 1,000, wanda inda 'yan dubu dubu ne guda 10 nawa kenan? 10,000. Ba mu ba addini dukiya. Don haka abin da muke yi, lokaci yayi da ya kamata a ce mun kula, mun ɗauki kyakkyawan mataki don ganin mun gyara. Da haka shi wannan zakakurin malami Al-Imam Ibn Kathir yake cewa ya amuru ta'ala ibadahul mu'minina bil infaq. Allah ta'ala yana umartan bayansa muminai da cewa saboda Allah. Wal muradu bihi as-sadaqatu hahuna, abinda ake nufi anan shine sadaka. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa min tayyibati ma razaqnahum min al amwali, na kyakkyawan abinda muka basu na dukiya, allati iktasabuha, wanda suka samu ta hanyar hada-hada. Idan kaga kana cikin wani hada-hada kana samu, Allah ne ya zaɓe ka ya ɗora ka akan wannan hanya ya so ka samu, ba dubara ka bace. Akwai wanda ya fi ka wayau, ya fi ka daɗewa, amma bai samu wannan hada-hadar ba. Allah ne ya so a yi da kai. Ana ganewa? Allah shi ya zaɓe ka, ya so a yi wannan hada-hadar da kai, kuma ya so ka da ka samu. Ba dubara ka bace, ba wayonka ba ne. Haka nan in ka samu kanka akan imani a addini, kar ka riƙa isgili ga wanda ba sa kan addini, kana ganin ba sa ƙoƙari. A'a, Allah ne ya ɗora ka akai, kai ma ba wayanka ba ne. Matsowa kai sai Allah ya janyo ka. Haka Allah yake yi wajen arziki. Da ka tafi nema sai Allah ya tura ka kan arzikin. Addini da ka zo nemansa sai Allah ya janyo ka ya ɗora kan addinin. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. Don haka nan Imamu Saddi yake cewa min tayyibati ma kasabtum, yace az-zahabu wal fiddatu wa min ath-thimari wa zuru'i, abinda Allah ya hore muku na zinari da azurfa da ainihin shuka. Jama'a muna ganewa? Da sauransu. To duka wannan kamar yadda muka sani, ba wanda zai yi shuka a bayan ƙasa shukan nan ta fita ba da izinin Allah ba. Idan ka ga shuka ta fita, to ta fita ne da izinin Allah. Jama'a muna fahimta? Duk abin da kaga ya fita na shuka, to ya fita ne da izinin Allah. Ba wani abu ka ba Allah ba ya fitar maka da wannan abin da ka shuka. Ka zo ka samu me ake cewa arziki na noma, a ce ka fidda zakar noma, ka yi ta kawo dubara ko ka ɗauko mara kyau ka bayar. Wannan ya daga cikin wato ainihin ɗabi'an. Wakila ma'anahu wala tatayammamul khabitha minhu tunfiqun, Kar ku nufi wanda baya da kyau, ai ta'dilu anil malil halal. Wasu malamai suka ce kada ka bar dukiyarka ta halal, wa taksilu ila haram fataj'aluha nafaqatikum, ku sanya dukiya haramun ita ce abin da za ku ciyar a ciki. Muna ganewa? Akwai wanda ya saba da haram ne yake duk abin da yake yi, har ma zai ce ma ka jira, yana jiran haram, idan haram ya shigo sai ya baka. Akwai wanda su dukiya haram ita ce za su iya yin abubuwa da shi, amma nasu na wahala ba za su iya ɗauka su bayar ba. Alhali ko wancan ɓangaren wahala ne kake. Ina za ka samu wani abu inda ka ɗauki arzikinka na halal kana so ka bayar? Abdullahi ɗan Abbas yake cewa walastum bi akhidhihi illa an tugmidu fihi, wato idan ku aka ba mara kyau ba za ku karɓa ba sai an tilasta muku. Ai law kana lakum ala ahadin haqqun, da kuna bin wani bashi, faja'akum bi haqqin duna haqqikum ata'khudhunahu, sai ya zo maka da bashin ka amma bai kai abin da kake bi ba, za ka karɓa? Kaga ba za ka karɓa ba. To Allah yana bin ka bashi, Allah yana da bashi a wurinka, da ka tashi sai ka zo wa Allah da abin da baya da kyau ko abin da bai kai ba, kaga Allah ta'ala ba zai karɓi wannan abin da ainihin ka bashi ba. Shi yasa ya ce illa an tugmidu fihi, ai fa kaifa tardawna li ma la tardawna li anfusikum. Kamar Allah yana tambayan mu, me yasa ni kuka yadda ku bani abin da ku ba ku so, abin da ba ku yarje wa kanku ku karɓa ba, me yasa ni kuka kawo mani? Alhali haƙƙina akan ku ai mafi daɗin dukiya ko? Malam, noma fa ka je kai ba kai ban ruwa ba, Allah ta'ala ya kwararo maka ruwa, kana kwance a gidanka, kuma ya gobe kawo rana. Jiya an yi ruwa, shuka ta sha lema, tana buƙatar rana, ya kawo rana. Ana ganewa? Duk abin da aka buƙata aka samu. So don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce me yasa, ma'anan magana, me yasa kuke yarje mun abin da ba ku yarje wa kanku? Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa alamu anna Allah ganiyun hamid, ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala mawadaci ne. Wa in amarakum bis sadaqati, ko da Allah ya ce ku yi sadaka, wa bi tayyibati minha, Allah ya ce ku ɗau mai kyau ku bayar, fa huwa ghaniyun anha, Allah ya fi ƙarfin wannan sadaka. Wa ma zaka illa li sawiyal ganiyal faqir, Allah ya yi haka ne domin mawadaci ya yi daidai da wanda baya da shi. Gidanka a ci, gidan talaka a ci. Ana ganewa? Yana daga cikin hikimomin da ya sa Allah ya shar'anta mana azumin nan. Yadda ka wuni kana jin yunwa, to fa ka sani akwai talakawa kullum haka suke wuni, kullum sai sun yi azumi na dole saboda babu. Akwai wanda za a yi kwanaki gidansa ba abinci. Ana ganewa? Wallahi jama'a, al'umma suna shan wahala, musamman yanzu. Akwai wanda jiya ya kira ni, ana gab da za a sha ruwa, gab da za a kira sallah ya kira ni. Na yi ta shawara da zuciyata kafin ɗauki wannan kiran, domin na san kwanan zancen, na san halin da yake ciki. To ko ina ɗauka abin da na yi zato haka ko ya faru. Bukata ce, matsananciyar buƙata. A yanzu nan ina da miss call wanda wannan mai lalura, wallahi ban san abin da zan gaya mashi ba, ban san me zan faɗa mai ba. Shi yasa kawai wayan ma ne ta kallanta tukun, saboda dole kai ta shawara. Doka ce a shari'a, idan ba ka da abin da za ka ba mutum, ka gaya masa magana mai daɗi, ko ba haka ba? Shi kuma kullum ɗan adam inda yake ganin zai samu sauƙi can zai tunkara, ko ba haka ba ne? Inda yake ganin zai samu sauƙi. Ba ka gane al'umma tana cikin wani hali, musamman sai ka buga arewa. Ka ga magidanci nan, mutum ko sannu ya ce ma ka bashi 500 sai ya rena, amma a arewa ka ba mutum 500, malam, ba kai ba har kakanninka sai ya musu addu'a. Ba kai ba, ya ma addu'a, ya ma iyayenka, ya ma kakanninka addu'a. Kuma ita wannan rayuwa ba da ba ta kasancewa da mutum. Ana ganewa? Wani ɗan uwa ne wannan, Allah ne ya jarabce shi, amma da yana da abun kansa, motoci gare shi manya, tifofi, ana mashi haya.
Haka wanda ya kai haka za a ce baya da? Eh? Sai Allah ya jarabce shi da haɗari. Wata rana yana kan babur, sai mota ta ture su a kan babur ɗin. Bayan mota ta buge su, sai kuma wata mota ta taka mar ƙashin baya. Wannan ƙashin bayan shi ya fi masa da duk matsalar da yake ciki, shine ya zama sabab. Tun ana zuwa asibiti, can a ƙwaƙuli miliyan 5, can a ƙwaƙuli 3, sai da ya koma baya da komai. Maganin ma ya haƙura. Yanzu kwanan baya abin da ya bugo yake nema ya samu irin, dan yanzu ya koma kan me ake cewa yauwa, bai fita ko ina, zaune yake a gida kawai, saboda ƙashin bayan ya samu matsalar da National Hospital ne ina ne inda baka zato, inda baka tsammani. Ina ga mashin ne yake nema, duk da haka so yake samu mashin irin na guragu da zai iya fita kasuwa da wannan mashin ɗin. Akwai wani mashin da ake musu mai kafafuwa, ta yadda zai je wani sana'a ko da a zaune ne, idan yamma ta yi ya dawo gida, tun daga mata ga 'ya'ya. Irin waɗannan suna nan da yawa bi kasara. A cikin wayata yanzu ina da text ɗin wata, wato kalaman in ka ji kalaman da take faɗa sai kai kuka, saboda an shiga wani yanayi. Al'umma suna jin jiki. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Idan kai Allah ya rufa maka asiri, baka san halin da wasu suke ciki ba. Ana ganewa? Idan kana liman da ka ga mutum ya tinkaro sai gaban ka ya faɗi, zai ce a taimake shi, yana neman buƙata. Ƙarshe liman ɗin ma cikin yunwa yake. To kai wani liman ka sani yana cikin ƙoshi na gaske dai? Ai da wuya. Mabaraci ne kawai, sai dai salon bara ne ya canja, ya saba kawai. Mabaraci, mabaraci, kowane salo yake bi. Akwai wanda zai je bara sai ya sa babban riga, nan a bashi da yawa. Ko ba haka ba? Yawa. Don haka ya tunkaro liman, gani yake yi da ya zo wajen liman matsalar shi ta warware. Wannan ita ce fahimtar mutane da yawa. Masallaci ba aje kuɗi yake ba, duk wanda ya zo da matsala liman ya ɗan rubuta ya bashi. Ina jin da wuya in haka ake. Al'umma suna cikin halin ƙaƙani kai. Ka tambayi kanka yanzu, wannan irin mara lafiyan nan da kansa zai ji, ko da 'ya'yansa, ko da iyali, ko da gidan da yake zama inda zai zauna ya biya misali, da wane mutum zai ji? So wani abin dole mutum sai ya roƙo. Akwai sada ne tafiya, ina dawowa sauke ƙafata kenan daga mota, sai ga waya. Wallahi jama'a, ɗaya daga cikin limamai, kuma limaman manya, kuma malamin addini mai da'awa, wanda Allah ta'ala ya ba shi ɗaukaka a fagen da'awa, to ya samu rashin lafiya. Irin kuɗin da yake kashewa duk sati a asibiti abin ya yawa. Sai ya zamana kuma Allah ya yi shi da kamewa. Idan ba ya ga ɗan uwansa ba ne, kai almajiri ɗan uwansa ne, bai iya tambayar ka. Daga cikin abin da ke sa ciwon nashi yana tsananta, sai a kwana biyu, uku har huɗu gidansa ba a yi abinci ba, kuma baya iya tambayar kowa. Sai idan abin ya kai in ya tausaya wa yara, tunda mu aikin mu ɗaya ne ai, sai ya kira ya ce in akwai wani abin da za a samu, amma in ta wuce kanka a bari, saboda kar a tsallaka inda za a zuba wa addini da mutunci. Wannan ɗayan daga cikin malaman addinin musulunci. Haka malaman suke, haka talakawan suke, haka dai al'amarin yake tafiya. Idan mutum ba ya sani ba, sai ya ɗauka cewa ana cikin wadata. Aya tana nan, nan gaba kaɗan za mu same ta, wanda Allah yake cewa da sun gansu yahsibuhumul jahilu agniya, wanda bai san yadda suke ciki ba, in ya gan sai ya ɗauka a wadace suke. Abin da zai ɗauka a wadace suke. Da za a ce a riƙa recording ko duk text da aka turo ko wani abu irin wannan, a riƙa zuwa ana nunawa, malam, za ka san halin da al'umma suke ciki. Al'umma suna cikin halin ƙaƙanikayi wuri daban-daban, irin wannan matsalolin suna nan. To ko ya kamata a ce al'umma tausayi, don haka Allah ya shar'anta wannan azumi da muke yi, don ka ji abin da talaka yake ciki. Kai kana azumi yanzu, da Ramadan ya ƙare, abinci yana nan a firij, yana nan a kaza, yana nan a kaza.
Shi kullum azumin yake, kamar irin wannan mai kwana uku huɗu, mai kwana uku huɗu. Mutum ya kira ce yana neman ₦500, ₦500, ko yana neman 1,000, zai ci abinci don ya sha magani. Hadhihi mushkila. Shi yasa in na ji mutum yana aibata shugabannin Saudiya, abin da nake cewa bai san su ba ne, da ya gano ashe waliyai ne, waliyai ne. A ce dai mutum ya rasa magani a ƙasan nan, magani, ko ya rasa abinci, kai, abu ne mai kama da wahala. Amma a nan mu abincin ma ana so mutum ya rasa. Eh, a ko da yawa wata shekara wani ya matsa ya ta gayyata na shan ruwa gidansa da azumi. Idan yau na kawo mai uzuri na kauce, sai ya ce to gobe. Sai in kawo masa uzuri in kauce, sai ya ce jibi. Haka muka yi ta yi da shi har sai da ya ƙure ni na rasa uzurin da zan bashi. Yana so in zo gidansa in sha ruwa. An zo gidanka shan ruwa, ka kawo naman kaza, ka kawo nama kala-kala, ka kawo abubuwa iri-iri. Alhamdulillah, masha Allah. Ni gero ya fi man wannan naman kazan, saboda ina shan ruwa ina tunanin iyalina, ko ba haka ba? To ka kira mutane irin wannan, gara ka ba shi gero mudu 2 ya je ya ci da 'ya'yansa da matansa, ya fi masa. Baka san matsalar shi ba wannan. Kai abin da ka shirya shi bai ma tunanin shi, kuma ba shi ne matsalar shi ba, kuma ba shi ne bukatarsa ba. Abin da ya dame shi, mai iyalinsa za su ci. Da haka ni ka ban gero, haka na zo na mai nace ni ka ban gero mudu 5, ya fi wannan abin, don in na ci ma hankali na ba kwance yake ba. Ni magana iyali na nake, bari in faɗa ma gaskiya. Kar ka ga ina tema haka, ina tema kwana, domin akwai sadda zaka kira ni ba zan zo ba, saboda akwai abin da ka san ba ka da shi, kar ma ka sa zuciyarka, kar ma ka dawwamar da zuciyarka akan san wannan abin, kada ma ya saba maka cin irin abin da baka da shi. Jama'a, muna fahimta? Allah ya gyara zukatanmu. A je a dawo, ya kamata mu riƙa kula da mai ke zuwa yana dawowa. Hatta yanayin tsarin yadda ake rabar da abinci, mukan fi ba da shawara a mai da hankali kan al'ailat, a mai da hankali kan al'awa'il, kan families. Wani lokaci ƙatta ne ko sallah ma ba su yi. Wallahi jama'a, ƙatta za ka gani sallah ma wani karɓa abincin ita tafiya sai ƙin sallah a wurin. Abincin da ake rabarwa zai karɓa ya ƙin sallah. Wani ya karɓi kwano 5 ya cinye nama ya aje muku abincin a wurin. Amma inda families ake ba, a haɗa suga da waye, a haɗa wani shanta, mai ake cewa package kuke cewa ko, a haɗa a ɗauki wani magidanci a ɗauka a bashi mai kyau, ta yadda ya samu abincin da zai ci da iyalansa. Abin da ya damu magidanci fa ba abincin cikinsa ba, me zai kawo gidansa a ci, ko ba shine damuwar magidanci ba? To Allah ta'ala muke roƙo ya gyara zukatanmu. Abubuwan suna da yawa ya ku ƴan uwa, ana son wa'annan abubuwa su shiga zuciyarmu mu riƙa kiyayewa. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kwaɗaitar da mu a ciyar cikin mai kyau yake cewa lan yanala Allah dima'uha. Yawwa, ku kuka kulle mu.
الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Eh, ko da ake zuwa ana layya ana hadaya, Allah ya ce a gaya mana lan yanala Allah luhumuha, wannan abin wato nama da kai layya ba zai je ya samu Allah ba, jinin ba zai samu Allah ba. Me zai samu Allah? Attaqwa minkum, tsoron Allahnku. Tsoron Allahnku shine zai je wajen Allah. Jama'a, muna fahimtar wannan? Ana son duk abin da zaka ce tsoron Allah ke rinjaya wannan aikin, shi ke jagoranta wannan aikin. Allah ta'ala mawadaci ne an jami'i khalqihi, daga dukkan halittunsa. Sannan kuma wa jami'u khalqihi fuqara'u ilaihi, duk wanda ka gani bawa ne na Allah, mabukaci ne a wurin Allah. Shi Allah ta'ala shine wasi'ul fadli, wanda la yanfadu ma ladaihi, abin da ke wurin Allah saboda mayalwacin falala ne, abin da ke wajen shi baya karewa. Faman tasaddaqa bi sadaqatin min kasabin tayyibin, wanda ya ba da sadaka da wani nema da yayi mai daɗi, falyalam, ya sani anna Allah ghaniyun wasi'ul ata. Tunda ka cire naka kai sadaka, Allah mawadaci ne mayalwacin bayarwa, wato yana bayarwa da yawa.
Allah karimun ne, Allah jawadun ne, Allah ta'ala mai karamci ne, Allah ta'ala mai kyauta ne. Sayajzihi biha wa yudha'ifaha lahu adhafan kathira. Allah zai biya shi ya nunka masa nunkin banunki fiye da abin da ainihin ya ciyar. Wa man yuqridu ghayra adimin wala mazlum. Wanda kake ba, wato man yuqridu, wanda kake ba rance, idan aka ce ka ba addini ko aka ce ka taimaki wani, wanda kake ba to fa ba matalauci ba ne, ba marashi ba ne, sannan ba azalumi ba ne. Shi Allah ta'ala shine al-mahmudu fi jami'i af'alihi wa aqwalihi. Duk abin da Allah ya faɗa, duk abin da Allah ya aikata, Allah ta'ala abin yabo ne. Don haka Imamul Qasimi da ya zo fassara wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum ko wa mimma akhrajna lakum min al-ard, ya ce hadha bayanun li hali ma yunfiqu min wannan, wato ma yunfaqu minhu, wannan bayani ne na yanayin abin da za a ciyar, wato ithra bayani afadilil infaq wa kayfiyatihi, bayan an yi bayanin ababe ko mafificin ciyarwa wanda za a ciyar daga dukiya. Ai anfiqu min jayadi ma kasabtum, ku bayar cikin mafi kyawun abin da Allah ta'ala ya baku, domin lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Sai ya ce
وما تنفقون إلا ابتغاء وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Wannan aya tana nan gaba kaɗan za mu same ta cikin suratu Ali Imran. Allah Tabaraka wa ta'ala ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun aljanna ba sai kun iya fitar da abin da kuke so kun ciyar. Ba za ku taɓa samun aljanna ba sai kun iya ba da abin da kuke so. Kana so ka ɗauka ka bayar. Wannan aya lokacin da ta sauka akwai wani sahabi da ake ce mara Abu Talha. Abu Talha al-Ansari yana daga cikin mutanen Madina wanda Allah ya ba su dukiya. Daga cikin dukiyarsa akwai ta kyakkyawar gona, akwai kayan daɗi a gonan iri daban-daban. Manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan shiga cikin wannan gona da kansa ya zauna ya huta. Akwai wata rijiya a ciki, ya sha ruwan wannan rijiya mai sanyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin daɗin wannan gona. Da aka saukar da wannan aya sai ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. To ni kuma wa inna ahabba amwali ilayya, abin da na fi so shine albairuha, gona ta waccan wadda dai ka sani ya Rasulallah. Don haka na ba da ta saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda ka bayar saboda Allah, duk da haka zo ka je ka raba wa 'yan uwanka da danginka wannan gonan, kowa ya samu arziki. Ka raba wa 'yan uwanka da wa da danginka. Yanzu aka saukar da aya, yanzu ya yi amfani da ita, yanzu ya ci amfanin ayar. Ya mu ko karanta mana ake ba dare ba rana, kai ka ce ba da mu ake ba, ko ka ce ba da mu ake ba. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Da ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard, wannan an koma ɓangaren manoma, min al-hububi was-thimari, na 'ya'yan na ƙwaya da kuma 'ya'yan itace. Wala tayammamul khabisa, wato kakku nufi wanda baya da kyau, ay arradi'a min amwalikum, mummuna cikin dukiyarku ya zama min hutunfiquna, shi kuke ɗauka ku bayar sadaka, walastum bi akhidhihi, in an ba ku ba ku karɓa. Dan haka law uhudiya ilaikum mithlu hadhihi al-ashiya, idan da za a ba ku kyautan irin wannan, lama akhastumuha, da ba za ku karɓa ba. Idan in an baka baka karɓa, me yasa ka ɗauka ka ba Allah? Kamar dai da muka ji wannan bayanin a baya. To wannan aya daga cikin abin da za ta karantar da mu, wato ahammiyatu tarbiyatun nafsi ala nafaqati wal bazal. Aya za ta karantar da mu mahimmancin yi wa kai tarbiyya akan iya ɗaukar dukiya ka bayar, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa mafalul ladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tathbitan min anfusihim. Ai mun ji a baya ko misalin waɗanda suke ɗaukar dukiya su bayar ɗai dan neman yadda Allah da kuma tabbas a zuciyarsu cewa Allah zai mayar musu tun a duniya kuma zai biya su a lahira. Wa zalika anna nafaqata ya aridu laha afatani, domin duk ciyarwar da zaka yi, Duk taimakon da zaka yana tare da ciwo guda biyu. Duk ciyarwar da zaka yana tare da me? Ciwo guda biyu. Ciwo na farko, in ma an yi kasu da insanu biha mahmadatan nasi wa madahahu, ko dai mutum ya zama manufarsa mutane su yabe shi, su riƙa fankama shi, ana faɗin shi, shine mahmada, a gode masa. Akwai wanda zai yi aikin amma ya yi ne don a gode. Muna ganewa? Ya yi ƙoƙari amma ya yi don a gode. Akwai wanda zai yi aikin shi kuma ya yi ne domin a yaba masa. Wannan yana daga cikin ciwon da ke kama zuciya. Kaga wannan wahuwar riya, shine mai riya, yi don a gani. Aw yukhrijuha ala khawrin wa da'fi azima, ko ya fitar da abin babu ƙwarin gwiwa, yana yi yana shakka, anya kuwa kai, anya su fa malaman nan sai su damu mutane. Ana ganewa? Wani in ya tashi ba wai rowa kaɗai zai ba, sai ya haɗa da zagin malamai. Sai ya zagi malamai, su fa malaman nan sun matsa wa mutane da kawo kawo, ko a kawo, kullum dai ba su da aiki sai a kawo. Tun ya zauna ya zage malamai tas, suna ƙoƙarin nuna mai hanya aljanna. In banda addini kyauta ake yi don Allah, malam wanda ya san abu mai tsada kamar aljanna, ai sai ka biya shi ya gaya maka, ko ba haka ba? Ko kasuwanci zaka yanzu a ce akwai wani mutum da zaka yi ne consultancy kuke sa ko me, yanzu fa shawara sai da ta ake yi, ko ba haka ba? Shawara sai da ta ake da kuɗi. Ka zo mutum ya baka shawara kan kasuwancinka, sai ka sai form a kamfaninsa, ko ka yi rijista, ka yi kaza, ka yi kaza, sannan ku zo ku zauna, duk awa ɗaya za ka biya kaza, ka biya shi kuɗi. Shawara ce zai baka da bayanai da surutu, amma sai ka ba shi kuɗi. Amma addini fa, a zo ana nuna maka aljanna, amma wai baka ba mutum komai kuma ka koma kana zaginsa kuma kana aibata shi a matsayin ya dame ka cewa ka ciyar, ka ciyar. Kai ka ce idan ka ciyar a asusunsa za a sa, asusunka ba za a kai, amfaninka ne fa. Shi koya maka yake, nuna maka yake yi. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. So don haka waɗannan guda biyu, to fa ha'ula salimu min hatayn al-afataini, wannan mugun ciwo guda biyu. Ciwo na farko neman yabo, riya kenan. Ciwo na biyu fitarwa da ƙyar, mutum ya ciyar da dukiya da ƙyar, duka wannan wato rowa kenan. Ciwuka ne miyagu. Waɗanda suke ciyarwa saboda Allah da neman yadda Allah, su Allah ya kuɓutar da su daga waɗannan ciwo guda biyu. Fa anfaqu ibtiga mardatillah, don haka suka ci da dukiyarsu don neman yadda Allah, la li ghairi zalika min al maqasid, ba da wata manufa ba wanda ba wannan ba. Wa tathbitan min anfusihim, da kuma tabbas da sakankancewa a zuciyarsu. Wanda ya wannan ƙarin bayani shine Imamu Sa'adi a cikin tafsirinsa Taisirul Karim Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Sai ya ce
والله واسع عليم.
To yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya karkatar da bayani zuwa ga babban maƙiyinmu shine shaidan. Allah ta'ala ce ash-shaytanu ya'idukumul faqara, shaidan yana tsoratar da ku talauci. Yanzu in na ba da ni kuma ya zan yi, gobe ya zan yi, in na shiga wani halifa. Ash-shaytanu ya'idukumul faqar, shaidan yana tsoratar da ku talauci. Wa ya'murukum bil fashai, yana umarta ku da ku ta aikata alfasha. Mutum ya kasa ba addini 5,000, ya je ya kama ɗaki da zai aikata zina a naira 10,000 ko 20 ko 30 ko 50. Ba a yi? Eh? Ai ana yi ko? To. Kuma ya biya, kuma baya jin komi, kuma kuɗin sun tafi kenan. Ko mutum ya je ya cire kuɗinsa ya sai giya, yana sha, yana rintsa ido, ga zunubi, ga rashin daɗi, ga kashe kuɗi. Ko? Kai da kaga ɗan giya yana shan giya, ka san bai jin daɗi, saboda fiskar mai jin daɗi daban take.
Yauwa, mutumin da yake jin daɗin abu, in yana ci za ka ga fuska shi yana nuna walwala, amma shi yana gimtsa fuska yana, amma kuma yana ƙara sha. Ya kashe kuɗinsa, bai ji daɗi ba, kuma sai me? Sannan ƙarshe kuma ga ciwo, ga kuma zunubi, ta sanya mai ƙaton ciki. Duk mai shan giya sai ka gan shi da rundume mai ciki, ko ba haka ba? Za ga mutum da ƙaton ciki, cikinsa ya fi na matashi, ka ce shi ne zai haihu. Shaidan, duk aikin da ya shafi aikin shaidan, sai ga mutane ba su ganin wahalar shi. Wa ya'murukum bil fashai wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadla. Allah ta'ala shi kuwa yana muku alkawarin gafara da falala. Wallahu wasi'un alim. Allah, jazakallahu khairan, Allah mawadaci ne, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ko masani ne. Jama'a, muna ganewa? Wallahu wasi'un alimun. To wannan aya abin da za su karantar da mu, musamman bayanin shaidan, alwasawisu ash-shaytaniyya fil infaq, yadda shaidan yake matsowa kusa da mutum ya sanya mai waswasi a wurin ciyar da dukiya. Waswasi, da zaran an ce a ba da, ka yi sauri ka ba da, in ba haka ba, ba za ka bayar ba. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce khairul birri ajiluhu, in dai aikin alheri ne a gaggauta shi. An fahimta? Eh, ko aure za a yi, gwargwadon daga auren da sa dogon lokaci, gwargwadon yadda shaidan zai shiga. Manema auren su yi ta faɗa, magulmata a gefe a yi ta faɗa, a zo a yi faɗan iyaye. Ba haka za a yi ta yi ba? Amma da za a zo farar ɗaya a yi shi, duk wannan abin da ba zai taso ba. In za a yi faɗan, za a yi ne a gidan auren. To kuma dama wannan ai normal, ko ba haka ba? A dama akwai auren da ba a faɗa, zai yiwu dole a yi faɗa. To kaji, zo mu zauna zo mu saba. Duk abin da za a yi na alheri, Annabi ya ce khairul birri ajilu. Duk abin da kai jinkiri ba ka yi shi ba, da wuya ka yi shi. Muna ganewa? Shaidan ba zai barka ba, duk yadda zai bullo maka sai ya tabbatar ba kai ba. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, shaidan yana tsoratar da ku da talauci, yana muku alkawarin talauci. Wa ya'murukum bil fasha ay yughrikum alal bukhli wa man'i sadaqat. Shaidan yana rudar da ku akan abin da ya shafi rowa da hana sadaka, ya hana ku sadaka. Domin alfasha kullu majtama'at alaihi istiqbahatu shar'i. Abinda ake ce ma alfasha, duk wani mummunan abu wanda shari'a ba ta so shine alfasha. Duk wani mummunan abu wanda shari'a ba ta so shi ake kira da alfasha. To kaji, wa a'azam muradin biha huna shine albukhul, rowa. Wa huwa adwa'u da'in, ko kace adwa'u da'in. Duk a cikin ciwon da Allah ya saukar a duniya, babu ciwon da ya kai rowa bala'i. Ana ganewa? Shine adwa'u da'in. Idan ka ga musulunci ya motsa, to rowa bata ji daɗi ba. Da ka ga musulunci ya ɗan motsa gaba, to rowa ce ta yi ƙasa. In ko rowa tana nan, to za ka gani babu abin da zai yiwu. Jama'a, muna gane wannan? Rowa bala'i ne. To kaji, bari ma ɗan ƙaramin misali. A yau da za a ce duk musulmin Najeriya, na dai san in za a yi ƙirge saboda Allah, a cikin miliyan 200, to insha Allahu mun kai miliyan 120 ko da 40 mu musulmai. Haka ne ko? A ce kowane musulmi ya ba da naira 1,000 ɗaya, ka ba da naka, ka ba da na 'ya'yanka, da wuya gagare ka. Ko da dai irin misali a ce bataliya gare ka irin nawa, ba zai gagara a ba da ba insha Allah. Ko da ba dufu a ɗaya ba, ka iya ba da na wasu, ka zo ka ɗan ba da na wasu, ka sake zuwa ka yi mai, ka sake ba da na wasu. Tunda ai kana biyan kuɗin makaranta, ko banda kuɗin makaranta ba kana hidindimu daban-daban ba? Kai ka san yadda kake rabawa a hankali a hankali haka cimma abin da kake so. Duk ba ana yi ba? Idan musulmin Najeriya sun kai miliyan 140, muka ba da 1,000 ɗaya, nawa za mu tara? Biliyan 100. Idan mu miliyan 140 ne, sai muka ba da 1,000 ɗaya, mun tara biliyan 140. Miliyan 140. Biliyan, yawwa, biliyan yake cewa.
Biliyan 140 ko? Jama'a, wannan bayanin ina son don Allah, don Allah, masu ilimi irin haka cikinmu, ku fito mana da hanyoyin da za mu yi mu taimaki addinin Allah. Ana ganewa? Yanzu a ce ga naira biliyan 140 a ƙasa, aikin da za ta yi ɗan kaɗan ne? Eh? Ba wai titi za mu gina ba, wannan aikin waye? Gwamnati. A'a, mu addininmu za mu gina. Ka raba wannan naira biliyan 140, ka raba shi 37 jihohin Najeriya. 37. Raba shi 37. Nawa za a samu? Aƙalla za a samu biliyan 5? Haka ne? Biliyan na? Biliyan 3. Jama'a, duk jihar da aka watsa ma naira biliyan 3, aka tsaya aka yi aiki na musulunci na biliyan 3, wallahi za a gan shi. Eh? A ƙara ba mu wata 6 a ce ku kawo naira dubu dubu. Da yawan mu muna ganin cewa ai Kirista daga ƙasar waje ake kawo musu kuɗi. A zuciya suka fi mu. Zuciya suka fi mu, sai kuma tsari. Sai kuma wuri ɗaya da har yanzu yana daga cikin inda muke da kuskure. Wannan ko mu so ko kar mu so, za a ci gaba da faɗa har da Allah zai wanke zuciyarmu mu gyara. Su idan ka je coci, fasto ne shugaba. Mu a masallaci malam mabiyi ne. Haka ne? Wannan illa ce. Ko kun fara, Allah ba zai ba ku nasara ba, ba za ku taɓa cin nasara ba. Ba ku taɓa cin nasara. Kuma wannan shine gaskiyar magana. Abin ba zai mana daɗi ba, ma haka yake. Malami a masallaci shine ubanmu gaba ɗaya, shine jagoranmu gaba ɗaya, kuma wannan abin da ake shine masanin shi. Ana ganewa? Masanin abin ne, sai ka sallama mashi. Amma mun ɗauki malaman mujahilai. Ko? Ko da malami a ce maka yayi digiri, yayi masters, yayi kaza, to fa shi wanda ba malamin ba yana kallon digirin malam ba na gasken ba ne. Da haka bai cancanta a sallama mai al'amura a hannunsa ba, sai dai ya zauna a rinka san mashi. Ana ganewa? A wannan garin ni da nake magana da ku, na zauna masallatai da yawa, makarantu da yawa. Wani lokacin in ka zo sai ka siyo baƙin gilashi ka sa ma idonka. Duk abin da ake baka gani da bai shafe ka ba. Bai shafe ka ba. Tsarin ma ya za a yi a masallacin, wanda zai zauna ya tsara, in ka zauna ka mai interview, a musulunce bai cancanta ba. Amma shi zai zauna ya tsara yadda za a tafiyar da islamiyya, yadda za a tafiyar da masallaci, yadda za a tafiyar da makaranta. Wallahi a garin nan na zauna ƙarƙashin mata. Ba abin dariya ba ne. Wallahi malam, mace za a samu ko kwamitin makaranta sai haɗa ni da mace, sai duk abin da aka samu ka kawo mata. Shikenan. Akwai wata rana zan iya tunawa, ni ne shugaban makaranta. Wata ya ƙare da kwana 2 ba a biya malamai ba. Rana ta farko ni na ba malamai kuɗin mota, transport. Rana ta biyu sai ya zama na an yi faɗuwar guzuma ake cewa. Su babu, ni babu. Haihuwar guzuma, yawwa, haihuwar guzuma. Aka rasa ya za a yi. Kowa ya zo ga yana an rasa yadda za a yi. Kuma na hana, na ce babu wanda ya isa ya buga waya. Daga nan in za a shekara ba wanda zai buga waya. Duk wanda ya turo maka ɗansa makaranta, ai ya san da kai. Ko ba ka ba? Ba wanda zai buga waya. Aka yi jugun-jugun. Kuma kai baka isa ka buga wayar ba, tunda dai ni ne shugaba. Ka buga wayar ka ga yadda za mu kare da kai. Rikici ne ni da kai. Yanzu ya za a yi? Akwai wanda ya zo ya zauna ce shi kan zai zauna a nan sai dai ya ga abin da za a yi. Nan na tafi na bashi. Ya ce ya kai 8 na dare yana tunanin za a tuno a zo a aiko a kawo kuɗin albashi. Na ce mishi, gabata malam, bari in gaya ma abin da daga shi kila an zo ƙarshe. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce, "Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan." Duk waɗanda suka jagorantar da mace har abada ba za su yi nasara ba. Annabi yake wannan magana wanda ake ma wahayi. An fahimta?
Sannan ya ce idza usnida al'amru ila gairi ahlihi fantaziru sa'a. Idan aka ɗauko wanda bai san abu ba aka ce shine shugaban abun, ku saurari tashin alkiyama, nan kusa za a yi tashin alkiyama. Duk annabi yake faɗin haka. Wa ake gaya wa'annan maganganun? To gaskiyar magana, dalilin sirrin cin nasarar Kiristoci, don suna cin nasara, duk filin da kuka ɗaga suna iya siya, za su iya siya don suna da kuɗi. Su ba suke da malam, ni fa masallaci na faɗan tsurun ne, duka sau huɗu ne ko biyar, ɗan kukut ne za a gan shi a kusa da ni. Ina maƙwabtaka da wannan wurin 60,000 capacity, 60,000 capacity, banda makarantu da learning center da waye-waye duk a ciki. Duk abin da ya aka yi suka gina wannan wurin, yawa suka fi mu? A'a, tsari suka fi mu. Me suka fi mu? Tsari. Yau da masallacin da za a ce duk wanda ya zo ya riko 200 ya zo da ita, sai an mai da masallacin masallacin kuɗi. Ka san masallacin kuɗi, can za ka yi sallah, masallacin da sai an ba da 200. Mu za mu fara zagin waɗanda suka kawo mana wannan tsarin don a taimake mu aka yi haka. Jama'a, muna fahimta? Don a taimake mu. Don haka in dai suna kan tsari, mu muna kan abin da muke ciki na bankaura, wallahi ba za mu yi nasara ba jama'a. Ana fahimta? Addini in muna so a nasara sai ya koma hannun malamai. Muna faɗin haka domin haka ne za a samu nasara, sai ya koma hannun malamai. Idan kuma malaman ne ba mu yadda da su ba, muna ganin wawaye ne, ba su waye ba ko jahilai ne, to mu daina bin su sallah mana. Na san ba ka da abu mai tsada a lahira da ya kai sallah. In kuma kana da shi ka kawo. Akwai abin da kake da shi mai tsada banda tauhidi wanda ya kai sallah? Da tauhidinka da sallarka duk su ka sallama mawa, amma gidadawa ne, amma wawaye ne, amma ba su iya ba, ba su san komi ba, ba su iya tsari, ba su iya komi ba. Idan da dan Allah kake yi, sai ka zo ka zauna kusa da su, sai ka riƙa ba su taimakon shawara kamar yadda waɗancan suke da shugabanninsu. Yanzu ya kamata a ce da Kirista ake maka misali don ka gane wannan ba lalacewa ba ce? Saboda Allah jama'a, ba lalacewa ba ce? Duk wannan abubuwan muna idan muna ba mutum sai ya yi mamaki, a'a, duk abin da aka zo. Nakan gaya wa 'yan uwana ɗaliban ilimi, nakan ce ku yi haƙuri da yadda kuka samu kanku, kuma kada wanda ya ɗaga kara, kuma kada wanda ya ce ƙala, kowa ya sanya idanu ya kalla. Shi Allah da kake ganinsa to yana juya al'amura. Duniyan nan bai barinta a hali ɗaya. Wata rana sai an ce na zo ga masallaci, ya ce a'a. Yau ba minista, ba malamin addini ba ne minista, bokon dai baka fi shi ba. Ina ganin an sallama an yadda, tunda Turawa iyayen boko sun yadda cewa ɗan boko ne Pantami na haƙiƙa, sun ba shi award kala kala. To ina ganin mun sallama Pantami ɗan boko ne. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu da muke tafsirin nan yana can yana tafsiri. Yanzu da ake tafsirin nan shi ma yana can yana nashi. To wallahi a hankali sai an waye gari malaman addini sun ƙwace komi, na hannun ma sai sun ƙwace. Amma da tun asalin za ku ba su da aikinsu, to ba za su shigo naku ba. Ni ban goyon bayan shigan malamai siyasa, ban goyon baya, don na san illarsa hakikatan. Ko da muna ganin alherinsa, to alherin kadai muke kalla, ba mu kalli illar ba. Kuma yau an waye gari mutum uku na sani ya ci takarar majalisa a majalisar jihar Kaduna, dan majalisa na jiha, malamai. Idan ana uku, wata ran za a yi nawa? Za a yi 10. Wata ran za a yi nawa? Za a waye gari sun karɓe majalisar. To kuma sai mai sai su dawo yanzu su za su tsara yadda za a yi. A lokacin sai ka baɗe da za ka yi. Kowa menene, kowa menene, kowa tuba don wuya. Don haka akalla abin da na fi baƙin cikin kubcewarsa daga hannun malamai shine idara ta addini, tafiyar da addini. Yaushe za a ce jirgin sama masanin shi zai tafiyar da shi? Haka ne? Ilimi, masanin ilimi wanda ya karanta education ya san ilimi zai tafiyar da nan. Likitanci wanda ya san zai tafiya, amma addini wanda bai san shi ba ko yake da raunin saninsa shi zai tafiyar da shi, dan dai an rena mai addinin. Jama'a, muna gane wannan? Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Mu yi ƙoƙari mu gyara wannan.
Duk inda aka tashi mu saka malamanmu na addini akan abin da ya shafi addini, su ne a gaba. Wallahi jama'a, ko masallaci za a gina, da wuya a kira malami ɗaya a shawarce shi. Don haka masallaci 100 in ka shiga, 95 a kuskure aka gina su. Kuskure, ina magana kuskure ƙarara, in dai ka karanta ad-dawabitu shar'iyya li bina'il masajidi, wato ƙa'idojin da shari'a ta shimfiɗa don ginin masallaci. Wannan littafai ne fa na musulunci, ad-dawabitu shar'iyya, kamar rules li bina'il masajidi. Kenan ba a gina masallaci kaɗai da injiniya, sai an nemo malami ya faɗi wasu abubuwa za a yi. Za ka ga mimbari akan kuskure aka aje shi, a yanda yake tsarinsa akan kuskure, domin waɗanda suka yi mimbarin ba aikinsu ba ne, zuwa kawai suka nemi katako da wanda zai musu abin da zai musu, aka yi musu kuskure. Kai hatta tsarin yadda ake ɗaukan liman, yadda bature ke ɗaukan ma'aikaci, haka yanzu aka koma ɗaukan liman. Da aka sai a ɗauko shi a kuskuranci. Wannan ba shine tsarin musulunci ba. Kai tunaninka bai isa ya musulunci ba, ni tunanina bai isa ya musulunci ba, sai tsarin da Allah ya tsara, tsarin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tsara. Shi yasa idan aka samu matsala da liman, ya za ka yi da shi? Rubuta kaza za ka kore shi, ka wulaƙanta addini, ka ce ka kori liman, ko ya kake ganin za ka yi? A nan ya za ka yi? Liman ne ya zo da matsala ko aka samu matsala, ya kake ganin za a warware ta? Limamin ka ne farko, an taɓa samun matsala da limamin da Annabi ya aika, ya je yana jan sallah doguwa, wani ya manta da shi ya je ya sallarsa, aka ce wannan munafuki ne. Aka kai ƙara wurin manzon Allah. Annabi ya bincika ya ga laifin liman ne, laifin liman. Ya ce, ya kai Mu'azu, fitinan nan ina ne kai, so kake ka zama fitinan ne? Me yasa baka karanta mutane suwar shamsu wa duha, gajerun surori? Saboda waɗanda suka ɗauko liman ɗin sun ɗauko shi daga asali, ba sun sanya vacancy vacancy ba ne a kan titi ya zo ya interview. A'a, zuwa suka yi wajen mai abun ya basu. Idan yana da matsala shi zai warware ta, in ta kama ya janye shi ya ba da wani cikin mutunci, sai ya janye wannan, kamar an yi canjin aiki, sai ya ba da shi. Jama'a muna fahimta? Amma ba yadda na gana yi a garin na cewa an cire liman, abin yana ban mamaki. Yadda ka san wani tsarin maguzawa ba kan gado, ba haka ake cire liman ba a musulunci. Sai ka ce maguzanci. Wasu irin al'umma, ina tarbiyyar mu take? Wannan uba ne, shugaba ne garin, ba haka ake yi ba. Akwai manyan malamai, akwai malamin da zaka ce gabata malam, a bamu almajirin kaɗai ya bamu sallah ko ya mana kaza. Idan bai yi daidai ba, sai a mai da shi can, ko ba haka ba? Domin an san inda aka ɗauko shi. Don haka hatta ginin masallaci akwai yadda ake yi, akwai yadda ake yi. Ginin makaranta da kuke gani, makaranta, tsarin ginin islamiyya, ginin islamiyya ya saba da ginin makarantar boko. Jama'a muna ganewa? Duk abin da kake gani akwai yadda ake yin sa a doron tsarin Islama. Wai tambaya da nake shine, me yasa ba za mu iya bin musuluncin nan ba? Wannan hali da kuga addinin mu ya shiga, to tsakani ga Allah ba haka nan bane, akwai dalili. Muna fahimta jama'a? Wallahi ba haka nan ba, ba mu da jagoranci, ba mu da jagoranci sam sam sam. Abinda muke tafiya kawai haka barkatai kawai, babu tsari. Kuma wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba, dole sai mun zo mun zauna mun gyara. Jama'a muna gane wannan? Ya ya kamata a yi kaza? Wa wasu ƙungiya sun zo kwanan baya masu kula da alƙibla, sun gano mafi yawan masallatan ba su kallon alƙibla. To yanzu rushe masallatan za a yi, ɗan gyaggyara su koya za a yi? Sun zo masallaci ne inda nake, suka ce wai bai kalla alƙibla. Na ce malam kana je ce, na ce yadda ka ga masallaci na nima ka na gan shi, da haka ka bar shi yadda na bar shi. Yawwa, yadda ka ga masallacin nan nima haka na gan shi, ka bar shi yadda na bar shi. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Bai san wannan ba shine matsala ta bane. Masallaci ko bai kalli alƙibla daidai ba shi bane matsala mafi muni. Ana so ya kalli alƙibla daidai, amma ko jiha alƙibla ya kalla ba matsala, za a yi sallah. Ga matsaloli manya muhimmai an basu, wanda zai sa masallaci ya yi da kyau, ya yi abin da ya kamata, duk ka baro su ka zo kana magana alƙibla. Ai sai ka je wajen wanda ya gina. Yanzu tun da matsala ce ka tunkarowa liman, ba haka nan ake yi ba. Akwai matsaloli da yawa Amma ina ba da shawara musamman ga ɗaliban ilimi, mutum ya je ya karanta irin waɗancan littafai su ad-dawabitu shar'iyya li bina'il masajidi. Kenan aiki za a yi tare. Abu kaza yanzu ake so a yi a masallaci, me matsayinsa a shari'a? Za a yi ko ba za a yi ba? Kuma in za a yi, ya ake son shi? Kamar yaya ake so ya kasance? Kai, yana da wuya a samu malamin da ya kai wannan daraja wadda za a nemi wannan shawara a gunsa. Yana da wuya, domin lebura ne. Yadda ake biyan leburorin masallaci, shi ma lebura ne. To shi ko malamin addini ba lebura ba ne, ya wuce lebura. Kana dumo kake wulaƙanta malamin addini, haka ke wulaƙanta addini. Ba a haka. Yana da kyau wannan a kiyaye. Shi yasa su ko malaman addini, to idan muka fara gaya musu, su dai kawai haƙura su karɓa. Saboda wasu lokuta kai za ka je ka wulaƙanta addinin, kai za ka sa rigan malinta ka je ka wulaƙanta addini, kuma a wulaƙanta shi. Ka karanta tarihin magabata mana, duk wanda ka so ka ɗauko, Imamun Nawawi ka ɗauko, Imamu Suyuti ka ɗauko, Imamu Bukhari, duk wanda za ka ɗauko, Imamu Malik ka ɗauko, duk ka ɗauko su, sai ka ga malintarsu ta saba da taka kai ma. Ko ba haka ba? Ka koma kan malintarsu. Matsala ɗaya za ka samu shine talauci. Shi ko talauci in kai haƙuri da shi shekara 20, 30 zai wuce. Ana ganewa? In dai ka shekara 40 a duniya, abin da ya rage maka bai wuce 40 ba. In kai haƙuri wucewa zai yi. Da ka ba da addini a wulaƙanta shi, gara kai ka tafi tsirara. Ƙarshen wulakanci kenan ko? Ka tafi tsirara, bare ma Allah ba zai yarda da hakan ba. Amma a ce kai ne za ka sallama wuyan addini a wulaƙanta shi, ba haka nan. Don haka duk inda ka samu kanka, zama mai girmama addinin nan. Wallahi jama'a, wannan misali ne ƙarami na ba mu, mu aje 1,000 ɗaya. A cikin mu na akwai wanda ya fi ƙarfin 10,000. Haka ne? A ƙasar nan a ce duk abin da ka san ka fi ƙarfin shi ka ba da ƙaranci 1,000, da naka da na 'ya'yanka. Wallahi jama'a, sai mun yi aikin da zai ba da mamaki. 'Ya'yanmu da za su zo shekara 100 sai sun mana addu'a. Shekara 100 sai sun mana addu'a. Amma yanzu in za a yi haka yau, idan ma an ce ana so a tara wannan kuɗin, suwa za su tara? Ya? A tambaya, wa zai jagoranci abin? Da an fara, malamai suna iya kawo idiyar, amma 'yan boko za su yi hijacking abin, su kwaci, su da suka san kuɗi. Kaga wannan ba daidai ne ba. A magana wani abin kuna son kuma da shi ba abin dariya ba ne, tun da shi ne jagoran addini. Su malamai ko ba kansu ai akwai jagoranci kuma.
Ba jagoranci in suka rarrabu, ai kaga ba jagoranci.
A tun lokacin sahabbai akwai saɓani, har yaƙi an yi. Amma yanzu ɗin akwai inda tsari yake tafiya, za a iya samun waɗanda za su yi jagoranci. In dai aka ce sai waɗanda ba su da saɓani kafin za a yi, to ba za a yi ba.
A'a, ai misali ne nake baka da kace yan boko za su yi.
Wato za su shugabanci abin.
Malaman ba tsari gare su. Aka fara, yan izala za su ce nasu izala, wancan su ce.
Alal aƙalli ana da wani ɗan cibiya da ya haɗa mu. Ba za a jira sai wannan, wato babu bari sai wannan matsalar ta wuce mu yi aiki.
A'a, wai ai misali ne kawo na yan boko.
Ni abin da nake magana shine, wato abin da za a faro na addini, suwa suka cancanta su jagorance shi? Masu addini, wanda shi abin da suka karanta. Ko a addini na akwai wanda ya karanta Ƙur'ani zalla, ya yi digirorin shi akan abin da ya shafi abin nan tafsiri, wani akan kira'o'in Ƙur'ani, ko ba haka ba? Abin da za a yi, in ya yi kusa da ilimin wani, sai a jagorantar da wani. Jama'a, muna gane wannan? Izala tana da nata matsala ta cikin gida, ɗariƙa tana da nata matsala na cikin gida. Ana gane wannan? Izala kala kala, ita ma ɗariƙa kala kala. Wannan baya gwada ba za mu yi abu tare ba. Dole wata rana sai an aje wani saɓanin don a cimma wani abu. Akwai abin da zai zama mushtarak ne, ana ganewa? Abu ne na haɗaka, dole a haɗu a yi. Zan iya faɗa mana a wannan zaman abubuwan da ake haɗuwa ana yi dole dole. Daga ciki akwai majalisar limamai a nan Abuja. Babu ɗan wanda babu, akwai ɗan izala, akwai ɗan ɗariƙa. Kuma majalisar nan iya sani na har yanzu tana tafiya lafiya, kuma akwai kyakkyawan jagoranci. To za a iya samun haka a ƙasa. Dan na san bai daɗe ba aka yi taron limaman Najeriya gaba ɗaya, bai daɗe ba. Kuma akwai na ɗariƙa, akwai na izala, kuma kowa ya yarda akwai shugaba, kuma an zo an yi abin da aka yi. To bai yiwuwa duk abin da za a yi sai lokacin da za a zo A ce a'a, yanzu ga wanda za su jagoranta, ku koma gefe. Kuma abin nan na addini ne. Wannan shine inda muke so a gyara a matsayin kuskure, a matsayin abin da ba zai haifar wa al'umma ɗa mai ido ba. Su waɗancan da nake magana su, a cikinsu babu ɓangaren karatun da babu. An gane? Babu ɓangaren karatun da babu. Amma me yasa baka jin kansu? Me yasa baka jin kansu? Kuma su abin da ma shugabanninsu na addini suke yi, mu namu ma ba su aikata haka ba. Inda kaga yanzu a musulunci ba da zaka nuna wani malamin addini ka ce yana da jet nashi. Akwai? Ni dai ban sani ba. Wanda dai ya samu shine wanda aka ɗan raba musu 'yan motocin nan 'yan baƙaƙe, ita ma sadaka ce. A da su ake zagin su, muna ji ce malami na hawa Prado, da an matsa sai a ce gwamnawa ne ko yallaɓaiwa ne ya aiko masa. Ko ba haka ba? Eh, ba shi akai, saboda bai samu kuɗin da zai iya sayanta da kuɗinsa ba, bai da wannan kuɗin. Su ko wancan suna da jiragen sama. Yau ka kaddara da malaman addini ke da jiragen sama, kila ma da wani ya daina zuwa sauraron su gaba ɗaya. Mun san yadda mutanenmu suke saurare, ko ba haka ba? Suna kallon su, amma a haka suna bin su, kuma suna samun nasara. Mu ya ba za mu yi haƙuri ba? Shine tambaya. Me zai hana mu yi haƙuri, mu yadda a shugabance mu? Duk muƙaminka. Shi yasa na sha misali yadda Jonathan ya kneel down a gaban fastoci suna shafa masa kai. Eh, yadda ka ji wancan ana waya da shi yana cewa "Yes daddy", in ya zama shugaban ƙasa haka za su koma su tafiyar da gwamnatin. An yi gwamnatoci a baya, kila kun manta, gwamnatin ake amma ga masu tafiyar da ita can. Eh, amma mu a yau malamin ma bai isa bakin komai ba. Gaskiya ya kamata kowaye kai kana da wanda kake sauraron sa. Wannan su ne abubuwan da muke so a kiyaya. Allah ya ɗora mu akan jagoranci kafin sharaɗi ne sai mun samu jagoranci mu samu nasara. Idan ba mu da jagoranci ba za mu samu nasara ba. Idan ba jagoranci ba nasara. To yanzu ya za a yi? Dole mu sa kanmu a ɗaki mu ga ina kuskuren mu ya bullo, ina ne muka yi ba daidai ba, ina ne mutum ya shiga hurumin da ba nashi ba, ya yi maza maza ya fita, ya koma gefe guda, kuma ya zama mai bi. Ana ganewa? Ya zama mai bi. Yadda kaga Allah ya tsara liman a saman mimbari, mu a ƙasa, malam akwai magana. Ko zai yi wa ce muna kan kujera liman na ƙasa? An tsara haka a musulunci? Ka taɓa zuwa masallaci kaga haka? Me yasa ba haka? Ai da duk sai mu hau mimbarin shi ya sako ƙasa. Asalin tsarin da aka yi mana cewa in muka zo masallaci wani mutum ya ba mu sallah, duk mu bi shi. Duk mun iya Fatiha, amma ya karanta mu saurare shi. Mun iya Qur'ani, ya karanta mu yi me? Mu saurare shi. Annabi ya ce idan za ku yi sallah, sallan ma faliya ummukum aqra'ukum li kitabillah. Annabi ya ce wanda ya fi ku iya Qur'ani sai ya jagorance ku. Muna ganewa? Idan an gama wannan, ranar Juma'a masu ƙananan masallatayya su rufe a zo a saurari limami ɗaya. Don Allah wannan ba ishara bace zuwa ga jagoranci? Idan wannan ya wuce shi ma, ranar Idi kowa ya rufe masallacinsa zuwa saurari limami ɗaya. Lokacin da ake babbar sallah ana aikin hajji, duk limaman duniya da al'ummar duniya su zo su saurari mutum ɗaya ba su saƙo ɗaya. Haka tsarin yake? Menene wannan isharar? Shugabanci. Wa ke shugabancin nan? Jama'a muna fahimta? Ce ya iya komi, amma abin da ba zai iya ba shine in al'amari ya shafi rayuwarmu ba zai iya ba. Wannan daga cikin kurakuranmu wanda kullum ba za mu gushe ba muna faɗakar da juna. Dole sai mun yi ƙoƙari mun gyara su, mun ɗauki kyawawan matakai domin al'amuran su gyaru, mu samu mu kai inda ya kamata mu kai. In ba haka ba kullum za mu yi ta hango abokan hamayyarmu suna yin gaba, muna tambayan dalili. To wannan daga cikin dalili. A yau suna da jami'a a Najeriya Wanda ba mu ba suna da jami'o'i, ana cewa jami'o'insu sun fi 50 kamar yadda ake faɗa. Mu ba mu da wata jami'a guda ta a zo a gani ta musulunci zalla, in ma akwai ba mu iya gina ta da kuɗinmu ba. Wannan rauni ne. Ana ganewa? Haka secondary schools, haka wuraren sana'u. Muna da ƙillatun nizam, kuma ba abin da ya maida mu kan wannan face sauka daga tsarin Annabi Muhammad. Mun sauka daga tsari. Abin da zan rufe mana da shi, ɗan ƙaramin abu, inda za ku san al'amuranmu, ɗan ƙaramin abu ya zama hadithul majalis. Wani malami ne yake wa'azi, sai ya ce ba a neman taimakon shehiwa ne, ba a neman taimakon shehiwa ne, kai hatta manzon Allah ba a neman taimakonsa, sai taimakon Allah kaɗai ake nema. Yanzu wannan ya kamata ya zama abin rigima? Ba a neman taimakon kowa sai wa? Menene ma'anar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in? Ba shine ma'anarsa ba? Kai kaɗai muke bauta, kuma shi annabi ya koya mana haka. Ba a ce iyakuma ba, amma wannan ya zama abin rigima. Da wanda yake malami da wanda ba malami ba yana sharhi a kai, ai bai dace ya ce haka ba, a'a ya dace ya ce haka. Kowa yana ga yana da me zai iya faɗa. Wannan matsala ta wace ce? Matsala ce ta ilimi, ta malamai, a ƙyale musu. Idan ka ga wani dan bambancin aƙida ya ce ai kaza kaza, bambanci ne na aƙida. Wannan kuma Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin, har alƙiyama ta tsaya, har alƙiyama ta tsaya, saɓani ma ƙaruwa zai riƙa yi. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka, sai wanda Allah ya ji kansu. Wannan yana daga cikin lokacin da Allah ya sa muka samu nasara bana, aka ɗauki azumi daidai. Dan ban ji wasu sun ɗan yi tirjiya ba a dai bana, ban sani ba. Amma wasu shekaru na san lokacin da aka yi idi kala-kala, bai daɗe ba, ko ba haka ba? Idi aka yi, idi daban-daban. Idi haɗin kai wajibi ne, idi kuma ba wajibi ba ne. A bar idin a samu haɗin kan musulunci ya fi alheri akan a yi idin da zai raba kai. Jama'a, ko muna fahimta? Sallar idi dan baka je ba, ba mai cewa dan me baka je idi ba, ba mai faɗa maka haka, dan ba wajibi ba ne, ba dole ba ne. Amma haɗin kai ba, eh, haɗin kai menene? Haka al'umma mu kallo yadda aka yi wani ya tsallake, mu ma mu je mu sai da za mu tsallake. Amma dai addinin musulunci ya wuce bara, ya wuce roƙo, bare har mutum ya ɗauko abin da ya ga ya lalace ko baya so ya ba musulunci. A wayi gari kullum in dai da ₦20, ₦10 ne, ba za mu iya kai addinin nan tudun na tsira ba. Abin da musulunci yake buƙata, ₦20, ₦10 ba zai yi shi ba. Don haka mu sake tunani, ya za a yi mu taimaki wannan addini? Yadda muke ma wasu addu'a yau, mu ma wata rana muna kabari wasu su mana addu'a. Ya za a yi mu samu haka? Wannan kowa ya je yi tunani, kuma idan ka yi tunanin ba laifi ka zo ka faɗa. Ana ganewa? Ya za a yi mu ci gaba? Wanda Allah ya bashi wata basira da zai iya kawo al'umma wata mafita, ya iya kawo wannan mafitar. Al'umma ta jarabta ta ga ko za ta samu mafita akan abin da ya same ta. Amma tabbas, kamar yadda Muhammad Hassan ya faɗa cikin littafinsa Ma za ƙaddamta lidinillah, sunan littafi ne, asali huɗu ba ce aka matsa sai da aka mai da littafi Ma za ƙaddamta lidinillah, kamar ka ce "What have you present for the religion of Allah?" Ana ganewa? Kai mai kaiwa addini? Wanda ya kawo kissan 'yan giya da mutanen da ake gani lalatattu ne, sun ba addinin gudunmuwa ta irin nasu bagiri, kuma musuluncin ya samu nasara dalilinsu. Ba wanda ba zai iya musulunci wani abu ba. Kawai abin da muke buƙata shine mu saitu, mu samu mai al'indibat wa nizam. Idan muka samu wannan, to insha Allahu za mu kai ga tudun na tsira. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai mu ga tudun na tsira. Wannan addini namu, halin da yake ciki na sha'anin koma baya, musamman idan mun haɗa shi da waɗanda ba shi ba, to lallai wannan al'amarin da yake buƙata addu'o'inmu Da kuma aiki tukuru don mu ɗauke shi daga matakin da yake mu kai shi mataki na gaba. Allah ya ɗora mu kan daidai. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.